الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka wanda muna dab da shiga cikinsa, shine watan Ramadan. Wannan wata mai daraja, wata mai albarka, wata mai alkhairi, watan rahama, watan gafara, watan ‘yantawa daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Watan da ake so musulmi da musulma kowa ya dinga ci na baka yana zuba. A ta ibada, kamar misalin daga shi ba za a sake yin wani ba. Wannan wata, wata ne da Allah ya girmama al'ummar musulmi da raya shi da ibada. Ibadan nan ta ɓangarori da dama. A matakin farko dai shine wato ibada ta azumi na Ramadan. Shi wannan azumi na Ramadanu azumi ne na wajibi. Allah ya wajabta shi, yana ɗaya daga cikin wato shika-shikai na musulunci guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji. To ita ibada ta azumi ita ce kamar kenan ta huɗu: tauhidi, sallah, zakka, azumi ita ce ibada ta huɗu daga cikin wato jigajigai na addinin musulunci, wanda wajibi ne duka musulmi ya zama ya kwatanta su, ya yi su irin yadda Allah yake so gwargwadon iko. Ibadar azumi wata ibada ce wadda Allah subhanahu ta'ala ya umarci dukkanin al'ummatai wanda ma suke kafin namu al'ummar, ya umarce su da ibadar azumi. Wannan ko yana mulmule a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yadda wannan aya a takaicenta Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da bayansa: ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku sani an wajabta muku yin azumin watan Ramadan irin yadda aka wajabta shi ga al'ummatan da suke gabaninku don ku samu tsoron Allah. Wannan aya a mulmule a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ishara da abubuwa kamar guda uku. Na farko ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. A lokacin da zai ba da umarni da yin ibadar azumi, to sai ya nuna cewa umarnin nan yana yi ne da waɗanda suka ba da, yana yin sa ga waɗanda suka yi imani da Allah. Ashe kenan ibadar azumi da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba da umarnin a yi ta, sai ya magana da muminai. Muminai su ne mataki wato maɗaukaki a cikin wato haɗabar Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana da hanyoyi da dama da yake hiɗaba da bayansa da su. Yakan ce ya ayyuhan nasu. In ce ya ayyuhan nasu nan, yana magana da dukkanin insaniya, da musulmi wanda ba musulmi ba, da mai imani da mara imani, dukkaninsu. In ce ya ayyuhan nasu, to yana magana da kowa ne a muƙami na insaniya. Amma ya ayyuhal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani da Allah. Ashe kenan idan ka samu kanka daga cikin ma'abota ibada azumi, to sai ka yi wa kanka albishir da cewa kenan kai ma kana cikin alladina amanu, ya ku yanda suka imani da Allah. Allah yake ba mu labarin cewa ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta shi ga waɗanda suke gabaninmu, wanda suka imani kafin mu. Ashe kenan al'ummatan nan duka, wato tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa al'ummar ƙarshe, Allah yana magana da mu cewa ya wajabta mana yin azumi. Don haka a nan wato ake cewa ashe farkon ma wanda ya fara yin azumi a tarihin duniya shine kakanmu Annabi Adamu alaihi salatu wassalam.
Dan shine na farkon allazina amanu. Saboda haka Annabi Adamu da uwar mu'minai Sayyidatina Hawwa su ne na farkon wanda suka fara yin azumi. Don haka ibadar azumi Allah ya nuna mana martabarta, wato ibada ce keɓantacciya ta allazina amanu. To ya tabbata mana da cewa yadda muke ɗin nan na gaban mu ma suna yi. To kuma Allah subhanahu wataala sai ya wannan aya khatma, ya mata tambari da cewa la'allakum tattaqun, dan wataƙila in kuka kama azumi da irin adabu da suke cikinsa, la'alla ku samu tsoron Allah. Kaga a kenan a nan Allah madaukakin sarki yana mana bishara da cewa idan ka kama ibadar azumi, to ane maka fatan zaka samu taqwallahi, shine tsoron Allah. Azumi yana liƙe da samun tsoron Allah. Shi tsoron Allah, dukkanin maratibu da Allah yake tanadar wa muminai, yake tanadar wa abota kusanci zuwa gare shi, zaka ga tsanin da ake bi a samu wannan shine imani. Ashe idan kana son ka shiga cikin waɗanda Allah yake musu alƙawari da aljanna, alƙawari da gafara, alƙawari da nasara a cikin rayuwa, alƙawari da samun kusanci zuwa gare shi, alƙawari da samun imani, to ka kama ibadar azumi. To wannan wato shine abin da Allah subhanahu wataala ya mana kira zuwa gare shi a cikin ibadar azumi. Sannan kuma ya sake gaya mana a cikin wato wata aya daban, yake cewa da mu subhanahu wataala: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, man shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Dukkanin wanda wato ya ga wata daga cikin ku, ko kuma wata ta tabbata a gare shi daga cikin ku, to lallai wajibi ne ya azumce shi. To kaga a nan ta wannan aya tana tabbatar mana da umarnin Allah subhanahu wataala wajen tabbatar ibadar azumin watan Ramadan. Ayoyi da dama kamar da muka faɗa sun nuna daraja da martaba ta ibadar wannan azumi, wannan ibada ta darajar wannan ibada mai albarka. Haka kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo mana da bayanai waɗanda wato suka tabbatar mana da sharafi da kuma daraja ta wannan ibada da azumin watan Ramadan da ma sauran azumin watan wato da ake sa na tatawwu'i. Mafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wato hadisi ingantacce wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Dukkanin wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani da Allah, ina kuma mai neman ladansa gurin Allah subhanahu wataala, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. An ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da cewa ashe idan Allah ya taimake ka, ka ba da ibada ta wannan azumi na Ramadanu, kai shi kana mai imani da Allah, kana mai neman ladan Allah a bisa wannan ibada taka ta Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ya maka alƙawarin zai gafarta maka abin da ya gabata na zanubanka. Alhamdulillah. Ashe kenan wannan ibada ta azumin Ramadan tana tabbatar mana da cewa idan Allah ya taimaki mutum ya tsaya gwargwadon iko ya ba da wannan ibada yadda ya kamata, ya kula da adabunta da sharuɗanta, to kana gama shi abin da kai na kuskure na sabon Allah na wata 12 daga Ramadanun nan zuwa Sha'aban zuwa baya zuwa wata 12, Allah zai gafarta maka. Allah gafarta mana. Wannan ibada ta Ramadan ana son wato mutum ya ƙudurce ta tun daga sanda aka ce wata ya tsaya, mutum cikin dare, daga sanda ka samu tabbacin cewa wata ya tsaya, to ana son ka ɗauki niyyar azumin tun a cikin dare. Daga faɗuwar rana a cikin daren ake so ka ɗauki niyya, wato ka kwana da ita. Ubangiji, na yi niyyar ibadar azumin watan Ramadan. Za ka iya faɗa da Hausa, za ka iya da Larabci, an fi so da Larabci ɗin. Allahumma inni nawaitu siyama shahri ramadana fayassirhu li wa taqabbalhu minni. Ubangiji, haƙiƙa ne na niyyanci Yin ibadar watan azumi, wato azumin watan Ramadan, Allah ka hore shi a gare ni kuma sannan ka sauwaƙe min shi, samu sauƙi a cikin yinsa, sannan ka yassare min shi. Sanda ka wannan ibada, kai wannan niyya, in kana so za ka iya cewa kullum ka tashi da daddare bayan ka yi sahur, ka yi niyyar azumin watan, wato azumin gobe. Idan ka gama na yau, to kuma sai ka yi niyyar na gobe. In kuma kana so, kana iya mulmulewa a cikin daga sanda aka ce wata ya tsaya ɗin nan da magariban nan ko cikin dare aka tabbatar da tsayin wata, to sannan ka niyyaci yin ibadar azumin baki ɗaya. Allahumma inni nawaitu siyama shahri ramadana, na niyyaci yin azumin watan Ramadan baki ɗayansa, kullahu. In ka ce nawaitu siyama shahri Ramadan jami'ahu ko kullahu, shikenan. 29 ne ko 30 ne, in dai kai niyyata gaba ɗin nan, shikenan, ya isan maka. Ka huta da cewa kullum sai ka yi, dan ka iya mancewa. In ka ce kullum za ka yi, za a iya mantawa. Amma idan aka ce an niyyaci yin azumin Ramadan ɗin 29 ko kuma 30, Allah ka hore shi gare ni, ka sauke shi a gare ni, sannan ka karɓe shi daga gare ni, shikenan, niyya ta tabbata. Haka ake buƙatar wato a ɗauki wannan niyya daga sanda aka ce wannan wata ya tsaya. Saboda haka sai a kame gabaran ci, gabaran sha, gabaran sha'awa tun daga kafin huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. To kuma muhimmiyar magana a nan, ina son ja hankalin 'yan uwa musulmi akan cewa kar mutum ya ɗauka cewa in ya kame bakinsa gabaran ci da sha da sha'awa a cikin watan Ramadan baki ɗaya tare da niyya, shikenan abu ya tabbata. Ya tabbata, amma kuma akwai wani azumin da yake shi ma yana da matuƙar muhimmanci, shine azumi gabaran kame bakinka gabarin faɗar abin da Allah bai halatta maka ba. Inda ka ɗauki niyyar azumi ta hanyar kamewa gabaran ci da sha da kamewa gabaran sha'awa cikin waɗannan awoyi kafin huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana, haka ake son ka kame bakinka gabaran zagin mutane ko gulmace-gulmace ko ashariya ko miyagun maganganu waɗanda za su yi fusata Allah subhanahu wataala. Ka kame bakinka, ka kame ƙafafuwanka gabarin tafiya tattaki zuwa inda Allah bai halatta maka ba. Ka kame idonka gabarin ganin abin da Allah bai halatta maka ba. Ina son ja hankalinmu a nan, wata Ramadan wata ne na ibada mai daraja mai alkhairi. Kada ɗan uwa musulmi su amfani da shi wajen yawaita kallace-kallace marasa amfani. Yanzu Allah ya kama lokaci na sarrafa wayoyi, kowa wayan nan da yaro da babba da maza da mata kowa na da ita. An saba kallace-kallace na abubuwan da ba su dace ba, wasu kallace-kallace ma na batsa ne. To duk abin da yake na zinar ido a kame gabaran kallonsa. Inda ake so kada a kalla ba a cikin azumi ɗin mutum babban lantana kuma a cikin azumi. Sai kame idonsa gabaran kallace-kallacen abubuwan da Allah bai halatta ba, wanda za su ringa rage ibada, suna raunana ladan ibada su ta azumi. Sawan cikin talabijin ne ko a cikin waya ne ko a hanyoyi ne, ka kame idonka gabaran kallon abin da Allah bai halatta maka ba. Ka tare hankalinka akan yin ibada da shagaltar kanka da ibada, shagaltar da kanka da ibada, yawaita karatun Alkur'ani a cikin wani azumin, yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawaita istighfari, yawaita la ilaha illallah, yawaita sauraron tafsirin Alkur'ani, sauraron hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ta yi a cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, Allah ya taimaki al'umma da cewa idan wannan wata yayi, za ka ji in ka buɗe rediyo banda karatu ba abin da za ka ji. Ka ji karatun Alkur'ani, ka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji shari'a, ka ji abin da zai ƙara zaburar da kai akan aikin da'a, ka ji abin da zai ƙara ilmantar da kai ka san yadda addini yake. A mai da hankali kan wannan. Iyaye, mu tara hankali a cikin gidajenmu, mu ga cewa matanmu da iyalinmu ba su yi kallace-kallace, ba su ɓata lokacinsu a cikin wannan wata mai albarka ba. Mu tsaya mu ga cewa sun yi amfani da wannan dama ta an yi abin da Allah zai maraba da shi. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu ba da hankali a kansa. Annabi alaihi salatu salam yana cewa duk mutumin da bai kame harshensa ga barin surutan da ba su kamata ba, Bai daina zage-zage ba da soke-soke da soke burutsu da maganganu na alfasha da zage-zage, bai kame bakinsa gabaran wannan ba a cikin watan Ramadan, Allah ba shi da buƙatuwa zuwa ma'i zuwa kamewa gabaran cinsa ko gabaran shansa. Har idan ba za ka kame bakinka gabaran a faɗan abin da bai kamata ba, to gara ma ka je ka ci ka sha ɗin. Saboda haka mu kama kanmu gabaran wato abin da duk bai kamata ba, mu saba da bakunanmu da salatin Annabi alaihi salatu wassalam, ambatan Allah, karatun Alƙur'ani, istighfari, sauran abubuwan da suke za mu yi mu samu ƙarin lada a cikin wannan wata mai albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan ibada mai albarka a cikin rayuwarsa. Azumi 9 yayi na shekara 9 yayi. Shekara Ramadan, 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 ya yi Ramadan, Ramadan har guda 9 a cikin rayuwarsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato bisa ga tarihin sa, yadda tarihi yake nuna mana cewa wajabcinsa, Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi akan al'ummar musulmi a cikin shekara ta biyu hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya koma Madina, kusan da ya cika shekara 2 a Madina, ba sannan ne wajabcin yin azumin Ramadan ya sauka. Shekara ta biyu kenan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To kuma shi ibada ta azumi malamai sun kasa ta zuwa kashi biyu. Akwai nau'i na farko, shine azumin wajibi, azumin taɗawu'i, wato ibadar azumi wadda za a yi ta watan Ramadan, wanda Allah subhanahu wata'ala kamar da muka faɗa cewa ya ce kutiba alaikum siyamu wa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, cewa na wajibi shine na farko. Ramadan wajibi ne akan dukkanin mutum musulmi ko mace musulma, baliga ko baligi, wanda ya balaga, wanda takalifin shari'i suka hau kansa, to wajibi ne wato Ramadan a kansa. Sannan yana daga nau'in azumin wajibi azumin da ya zama na ramuwa ne, wato wani uzuri ya sa ka sha a cikin Ramadan, ko saboda rashin lafiya ko saboda tafiya wanda ya zama ta kai munzalin za ka yi kasuru, an halatta maka ka sha a ciki, to rama shi wajibi ne a kanka. Inda shi azumin yake wajibi ne Ramadan ɗin, haka ramuwarsa wajibi ne. Kaga kenan mun samu guda biyu, wato wajibi na farko shine azumin Ramadan, wajibi ne wannan. Azumi na wajibi na biyu shine kamar da muka faɗa na ramuwa, shi ma wannan wajibi ne. Azumi na wajibi na uku shine kamar misalin na nadiri, abin da muke ce masa da Hausa muke ce masa bakance ko kuma alwashi ko kuma alƙawari, duk Hausa ce, ko bakance ko alwashi ko alƙawari. Shine haka kawai ka zo ka ce, Ubangiji, na yi alƙawari zan yi azumi na taɗawu'i neman lada da gare ka, zan yi azumi 10 a cikin wannan watan da muke ciki. Misali mutum ya faɗa haka, Allah, na yi alƙawarin zan yi azumi 10 a cikin watan March ko a cikin watan April ko a cikin watan Sha'aban. To wannan azumin idan ka ce kai alƙawarin za ka yi azumi 10 nan, to ya zama wajibi a kanka. Da can kafin ka ɗauki alƙawari ba wajibi ba ne, azumin taɗawu'i ba wajibi ba ne, amma daga sanda mutum ya ce alƙawari zai yi azumi 10 tsakaninsa da Allah, ko zai azumi 5 a lokaci kaza ko a cikin wata na kaza, to ya zama wajibi a kansa. To so dole sai an cika wannan alƙawari. Saboda haka wato azumi guda uku za mu iya cewa shine kamar na wajibi: azumin Ramadan da azumin ramuwa da azumin alƙawari. In ka alƙawari to dole sai ka cika shi. Dan me? Saboda Allah subhanahu wataala yana gaya mutum Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, ya ku da suka imani da Allah, ku cika da alƙawarin da kuka yi su. Duk sanda kai wajibi kai alƙawari, to ya zama wajibi akan ka sai ka cika shi. To wannan shine ɓangare na azumin wajibi. To sai ya kashi na biyu, azumin taɗawu'i. Akwai kuma wanda azumin da shi ba wajibi ne ba, amma idan ka ɗauka kai, Allah zai baka lada. Kai hasili ma dai akwai daga cikin azumin taɗawu'in da ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya faɗi cewa a yi shi kuma yana da lada Iri kaza, iri kaza, iri kaza. Misalin kamar azumin wato ranar Litinin, ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo a cikin hadisin Imam Muslim ya rubuto mana shi, yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yasumu kullu yawmin ithnain. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ziyarta, yana azumtar dukkanin wato ranar Litinin. Aka tambaye shi, ya sallallahu alaihi wasallam, menene hikimar da ta sa kake azumtar ranar Litinin? Yace zalika yawmun wulidtu fi, wannan rana ce wadda aka haife ni a cikinta. A shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta cewa yana azumin ranar Litinin a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan azumi idan mutum ya ɗauke shi, to azumi ne na taɗawu'i kuma na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin azumi wanda yake tabbatacce, wanda ake son a yi shi, wanda ba wajibi ne ba, na fadala ne, na alkhairi ne, shine azumin ranar Arafa, siyamu yawmi Arafa. Annabi sallama yana cewa siyamu yawmi Arafa yukaffiru sanataini madiyatan wa mustaqbila. Azumin ranar Arafa yana sabbaba ko yana jawo Allah ya mutum gafarar zunubinsa na shekara 2, shekarar ta wuce da kuma shekarar da za ta zo gabanka. Azumin ranar Arafa ga wanda ba mai aikin hajji ba, idan mutum ya wannan azumi, to Allah zai masa gafarar zunubai na wata 24, wata 12 na abin da duk kai na zunubi daga sannan zuwa wata 12 baya, Allah ya gafarta maka. Abin da ma za ka yi gaba, wata 12 gaba, Allah zai gafarta maka in ka azumci ranar Arafa. Saboda haka azumi ne mai daraja, azumi ne mai alkhairi, azumi ne wanda yake da wato hujja tabbatacce a musulunci. Ana son mutum musulmi duk inda yake, in Allah ya nuna wannan lokaci, shi ma wato ya yi shi, in samu alkhairin da ke cikinsa. Daga ciki akwai su azumi na sittu Shawwalin, a watan Shawwal shi ma kai azumin kwana 6, ko ka yi shi a dunkule ko ka yi shi a rarrabe, amma an fa san sa a dunkule din in ba da wani uzuri ba. To irin waɗannan dukkaninsu suna da irin fa'idodin da Allah ya sa a ciki, wanda Annabi alaihi salatu salam ya kuɗaitar da al'ummarsa akan yin waɗannan ibadodi masu albarka. To don haka wa musulmi, ina so in sake jaddada mana wato mu yi ƙoƙari, idan har kai sa'a Allah ya gwada maka wannan wata mai albarka, to kai ƙoƙari ka zama daga cikin waɗanda suke raya wannan ibada, ibada wannan ibada ta zama Ramadan, ka ba da ita, ka yi ƙoƙari iyayenka wajen ga cewa ka yi shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, don fatan Allah ya sa a dace, Allah kuma ya sa ya zama an samu karɓar wannan ibada taka. Za mu yi ƙoƙarin kwatanta ta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu akan mu ita, kuma Allah ya samu daga cikin waɗanda in mun yi za a karɓa daga gare mu. Kuma ibadodi waɗanda ake gabatarwa cikin wannan ibada na neman kusanci zuwa Allah, tun daga wato yawan tasbihi da yawan ambaton Allah da yawan ciyarwa da yawan taimako da yawan jin ƙai da ake a ciki, duka Allah ka sare mana. Allah Ubangiji ka samu na daga cikin waɗanda za mu samu rahmar da ke cikin watan, za mu samu gafarar da ke cikin wannan wata, za mu sami ‘yantawa daga azaba da ke cikin watan Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.